Za ka ga duka list na component da ka iya poking widget da wani ya rubuta, kai editing, ka ƙara abunda zaka ƙara ko ka rage, kai posting nashi, kai saving nashi a account naka na Near. So da farko abunda zamu cigaba da shi shine, tunda mun ga Near view call and blog, zamu duba social DB. Social DB, kamar yadda ake bayani a nan, is a contract that store key value pairs and use mostly to store social related data such as posts, likes, profiles and so on. A social DB smart contract ne da zai baka daman ajiye bayanai da yake on chain, kamar waɗannan post ɗin da muke dubawa, da waɗannan like da comment da zaka yi, duka yana saving ne a through social DB contract ɗin. So akwai hanyoyin da zaka yi amfani da shi in kana building wani abu ko front end application da shi wannan social DB ɗin zai yi maka amfani. And na farko shine social.get, ta yanda zaka iya retrieving wani data akan shi social DB contract ɗin. There are a lot of abubuwa da ake iya saving, kamar post ɗin nan, profile naka, social graph da zaka iya duba component da kayi creating, da abubuwa da dama dai da zaka iya amfani da shi through social.get function da ya zo a social DB. So one of the example shine zaka iya getting profile information ko naka ko na wani ko na mutane da yawa dai haka. And then a cikin profile information ɗin zaka iya getting a profile name ko profile picture ko profile ɗin gaba ɗayan shi duka da abubuwan da ke ciki. Zaka iya saving nashi in an object, zaka iya editing, zaka iya adding wasu abubuwa da kake so ka iya adding. And then let us go through some example mu ga yanda ake amfani da shi social DB ɗin. Idan mun buɗe editor namu, zamu iya rubutu. It's like a text editor ne da komai da zaka iya rubuta code naka a nan, and then by the left, by the right side kuma rubuta. So here akwai example da zaka yi getting profile information. Gashi nan mun yi declaring variable social.get, and then zaka yi passing account ID as argument, profile slash star. So bari mu rubuta mu gani. And then in ka rubuta, sai kai passing account ID. Bari na sa wani, then slash profile.
Muna so mu ga abin da ke information ɗin da ke profile na wannan account ɗin, sai mu saving nashi inside this variable kenan. And then za mu ƙara creating wani variable again, mu ce widget social dot get and then shi ma za mu yi passing account ID, then slash widget slash, then widget ɗin da kake so ka nema. Dan suna da yawa, kana so ka duba wani widget, specific widget, za ka iya rubuta sunan shi, like bari mu sa register form, and then za mu rubuta statement. Since tunda muna getting information ɗin daga blockchain ne, so idan kafin ya dawo mana da data ɗin, za mu iya ba da condition if profile is equal to null ko kuma widget ɗin is equal to null, then sai mu returning like kaman loading haka kafin data ɗin ya dawo. Then else sai mu returning duk abin da muke so. Let's say muna so mu displaying data ɗin a nan, to za mu sa, let us use a div and then sai mu sa shi a cikin paragraph. Sai mu displaying profile ɗin a nan. So wannan shi zai display mana profile ɗin, and then sai mu display widget ɗin a nan shi kuma kamar haka. To yanzu nan mun rubuta code ne, za mu iya saving nashi, za kuma mu iya previewing nashi kafin mu saving, mu gani ko yana aiki ko baya yi. Kamar haka. Akwai error a nan. Json dot stringify. I think it's correct here. So kun ga abin da ya mana return using this social API. Wannan na farko ya yi retrieving mana abin da yake object ɗin da yake kan profile namu, shine wannan. And then za ka iya displaying nested object ɗin. Object ɗin yana ɗauke da wasu object a cikin profile ɗin, abubuwa ne da yawa. And then in ka sa star guda biyu, duka zai yi including nested objects da ke kan profile ɗin. Kamar yadda yake a nan kenan. Kun ga akwai image, akwai IPFS CID, wannan profile picture ne. And then kuma ga background image, sai kuma ga name property ɗin. Wannan yayi including komai da komai da yake kan profile ɗin kenan. Amma idan ka sa star guda ɗaya, The main object ɗin ne zai display kamar yadda muka gani a nan, banda nested objects ɗin. So shi kuma wannan widget ɗin, wannan complete source code ne na shi wannan widget ɗin da na sa sunan shi register form. So idan kana so kai getting widget ɗin, shi ne za ka bi wannan format ɗin. Idan ka sa account ID kamar yadda muka gani a nan, zubairweb3.near then slash widget then slash register form. So wannan zai ɗauko mana duka source code na wannan widget ɗin gaba ɗaya. And then idan muka canza muka sa sunan wani widget ɗin daban, shi ma za mu ga source code nashi. And then za mu iya cire sunan widget ɗin. So nan ya yi displaying mana source code na duka widgets ɗin da ke kan profile ɗin, da ke kan wannan shi account ɗin gaba ɗaya kenan. In mun lura da kyau, za mu ga nan landing page ne, is a widget, and then duka wannan source code ɗin na landing page ɗin ne. Idan muka je gaba, za mu ga wasu da yawa haka gaba ɗaya. So wannan shi ne another method da za ka iya retrieving information daga shi social DB. Banda waɗannan, kamar yadda na yi bayani, banda waɗannan profile information, har duka source code na abubuwan da muke rubutawa duka yana saving ne a shi social DB ɗin. Shi yasa za mu iya retrieving komai da komai. Duka abubuwan is open. Duk lokacin da kake so za ka iya retrieving ko daga wani account ɗin ne. Yanzu idan ba daga wannan account ɗin ba ne muke so, za mu zo nan ne mu canza account ID ɗin a nan. Idan kuma muna son mu retrieving profile ne na user da ya login, za mu iya retrieving na duk wani user, current user da ya login. Za mu iya creating profile, za mu iya creating variable kamar haka. Account ID, sai mu ce context dot account ID kamar haka. So wannan context dot account ID a zai retrieving mana current user da ya yi login kenan. So then a nan, instead of ka rubuta sunan user ɗin direct, instead of ka rubuta sunan ID direct, za ka iya rubuta shi a nan, then slash profile ko widget slash star, da muna son a mu ga duka wani components da shi duk wani user da ya login a cikin app naka, kana so ka retrieving like component da ya creating gaba ɗaya source code nasu. To ga yanda za ka yi kai getting all the widgets of the current user. Wannan shine yake representing current user ɗin. Wannan variable ɗin mun yi retrieving nashi ne through wannan global object ɗin account dot context dot account ID. Duk inda ka rubuta shi zai ma retrieving current user da ya login a cikin app naka. So wannan shine. And then the next thing is social dot keys. And shi ma yana baka daman list na keys na data da yake kan account ɗin.
Ko yake kan profile. In kana so kai querying keys ɗin, especially irin kana so kai retrieving keys banda values ɗin da ke ciki. Kamar yadda muka ga social.get ɗin nan yana retrieving mana values ɗin ne gaba ɗaya. Za mu ga profile, za mu ga link na image ɗin da komai, za mu ga background image da kuma links da za mu iya accessing wannan background image ɗin. So social.keys zai yi retrieving mana keys ɗin ne banda values ɗin kenan. So bari mu ga yanda za a iya amfani da shi. And then za mu iya creating variable shi ma kamar nan. Idan muka ga dama, za mu iya saving wannan code ɗin. Idan ka danna save, zai nuna maka yanda za ka yi saving, za ka yi accepting transaction ɗin, ka yi clicking kai saving data. And then ya riga ya yi saving kenan. Sannan za ku ga tunda ba mu making wani changes ba, ya nuna mana no new data to save, saboda ba mu yi adding wani code a ciki ba. Mun yi saving ne, amma da a ce mun ƙara wani code, sannan zai ba mu dama mu sake saving kenan. To kun ga wannan shi ma wani advantage ne da ba za ka je kana ta spending a transaction fee ba. So za ka iya adding wani component by clicking wannan add ɗin. Sannan za ka iya rubuta path ɗin na component da kake so kai displaying a nan direct. Maybe kana da shi already, kana so kai displaying nashi. Idan ka sa path ɗin kaman web3.near/widget/register form, za ka yi clicking open. To kun ga ya kai mu wurin wannan widget ɗin, ga sunan shi nan, register form. Ya buɗe mana code ɗin register form ɗin direct. In kun duba za ku ga is normal HTML, CSS and JavaScript ne da za ka iya rubuta shi kuma kai saving code naka on chain. So wannan state ne da yake holding data da yake kan app ɗin kafin kai pushing nashi zuwa social DB kenan. Bayan nan idan ka rubuta surname, first name, email, gender da sauransu, sannan zai ɗauke shi ya storing nashi a social DB. Bari mu previewing mu ga yanda yake. Kamar nan idan ka gama rubutawa, za ka yi submitting, zai nuna maka sunan account ɗin da za ka yi saving data ɗin a ciki. Sannan kuma wannan shine object ɗin da datan zai yi saving. So ta nan ne za ka iya retrieving wannan information ɗin da kai saving akan wannan account ɗin kenan. Kamar yadda muka gani, akwai kowane field yana da onChange function da yake receiving abin da kai typing, sannan yana saving nashi a wannan state object ɗin ne da yake can sama yanda muka gan su a nan. So bayan ya yi saving, and then mun yi creating another variable called data da yake da form data object ɗin nan. So duk abin da yake state ɗin nan shine zai yi saving a nan. Kamar yadda muke da username, first name, email, phone number, gender, occupation, and then nan ma ga su surname, an yi mai assigning state dot surname da yake nan.
State.email a nan shine zai yi saving a wannan object ɗin. And then yana shi kuma wannan form data ɗin yana cikin variable ne da gashi nan mun ga sunan shi data. So idan kana so ka yi committing duka datas ɗin da ke cikin wannan object a social DB, so instead of ka rubuta button kamar yadda yake a HTML ko Bootstrap, za ka rubuta commit button a nan. Wannan inline style ne aka yi adding for background. And then in ka rubuta button ɗin, sai ka yi passing wancan data ɗin da muka yi saving nashi a wannan variable namu na data. In ka rubuta data, sai ka yi passing sunan wancan variable object ɗin da muka ajiye data a ciki. Nan zai iya zama za ka iya ba shi kowane suna, amma nan za ka sa data ne, sannan nan za ka rubuta ne based on sunan wancan object ɗin. Then ga submit, wannan submit ɗin shi ne yake a nan a rubuce. To idan ka gama, za ka yi submitting. In ka yi submitting, zai yi saving akan wannan account ɗin and then a cikin wannan form ɗin kuma, wannan form data. So wannan kenan. So bari mu ga yanda shi social keys ɗin yake amfani. Za ka iya creating new component, za ka iya buɗe existing component, and then za mu clicking, za mu creating new component kamar haka. By default, kun ga ya saka mana return statement namu. So in kai clicking preview, za ka ga za mu ga ya nuna mana hello world kamar yadda yake a nan. So kun ga yanda muke yi a React JS, za ka rubuta function, sannan a cikin return ɗin ne sannan za ka yi displaying JSX code naka da zai displaying. Amma a nan babu ruwanmu da wannan. A boss ɗin yana handling waɗannan abubuwan, kai sai dai ka ci gaba da rubuta code naka directly. In za ka rubuta wani variable ko wani function, still za ka iya rubutawa a saman return ɗin kenan, kamar yadda za mu yi yanzu. Za mu iya creating variable kamar haka, let's say data assigned to social dot keys, and then sai account ID ɗin kamar yadda za ka yi a nan, za ka sa block height ɗin, and then zai retrieving mana, tunda yana kan blockchain ne, the last block height. So a cikin return statement ɗin sai za mu iya displaying shi abin da zai mana returning mu gani, kamar haka. Data namu kenan da yake nan. And then bari mu saka shi kamar a cikin h1 tag like this. Okay, ban sa ID ɗin daidai ba. Yawwa, to Kun ga abin da ya display mana. So ya yi retrieving keys da yake profile. Wannan profile ɗin shi muke accessing. Akwai image key, akwai background image key, which is za mu ga true saboda akwai profile image, akwai background a profile ɗin, and then akwai name kuma. So bambancin da wancan za ku ga shine wancan da muka sa social.get ya yi retrieving mana name ɗin ne, idan mun ga sunan ya yi displaying name Zubair, and then background image ya bamu link na background image ɗin, and image ɗin shi ma ya bamu link za mu iya accessing image ɗin, za mu iya accessing. To shi kuma wannan ya bamu keys ɗin ne, gashi profile, and we have image, background and name. So bambancin shi wannan social.keys da social.get kenan. And then the next thing shine akwai social.set. Wannan duk ɗaya yake da yanda muka gani a cikin wannan register form ɗin. Mun yi using social DB ne shi ma muka yi saving data ɗin through social.set, amma mun yi amfani da commit button ne muka yi wrapping data ɗin a ciki. So duk abu ɗaya ne da yake yi. Shi kuma wannan, instead of mu yi wrapping data ɗin a cikin wancan object da muka yi saka shi a cikin commit button, mun yi creating function ne da yake ɗauke da social.set ɗin tare da abubuwan da muke so mu yi saving. Then idan muka yi clicking, akwai on click event a cikin button, zai calling wannan function ɗin sannan ya saving data ɗin. Bambancin su za ku ga wannan ya ɗan fi ma wahala kaman, tunda wancan in ka sa commit button ɗin kai passing data ɗin a ciki, shikenan. Wannan kuma data ɗin mun yi setting nashi a cikin wannan social.set function ɗin, sai muka yi saving data ɗin a nan kenan. Za mu iya duba shi mu ga yanda yake a nan kamar haka. So a nan za mu ga akwai save data function ne, and then akwai kuma wannan another function ɗin wanda social DB ya bamu da za mu iya accessing social DB mu saving wani abu ko kuma mu retrieving. Wannan post object ne, sannan a cikin shi kuma akwai main object da yake da property and value. Property namu ga shi shine types and value ɗin kuma shine post. Nan kuma property namu shine text and then value. A ƙasa kuma muna da condition if not context dot account ID, return please login. Mun yi magana a ɗazu, akwai context dot account ID da zai retrieving current account ID da yayi.
Babu account ID instead of amfanin sa condition, then zai display "please login", ma'ana babu wanda ya login ID. Sannan zai ci gaba, sai ya display abin da yake nan. To, abin da yake nan ɗin shine wannan paragraph ɗin and then a button za mu iya. So network ɗin ne kamar yadda za mu gani, kamar wancan ne da ya nuna mana account ID da za mu yi saving, sannan ya nuna mana shi object ɗin da kuma nested object da muka yi creating. And then waɗannan su ne abubuwan da za mu yi saving kenan. And then in muka yi clicking save, zai yi saving a kan social DB ɗin. So akwai near.org da za mu iya shiga /sandbox, shi ma za mu iya rubutu da shi, za mu iya rubuta code namu. Yana providing wani editor ɗin ne again. In ba za ka yi amfani da wancan ba, za ka iya amfani da wannan kamar yadda za mu gani a nan. Clicking a nan shine idan ka zo can sama za ka ga akwai links da dama, akwai discover, shine nake so na nuna, akwai components. Shi blockchain operating system ɗin gaba ɗaya, component ɗin da aka yi building akan NEAR, akwai 17,680 components. Latest component ne da aka yi, mutane suke pushing, suke editing, suke saving. Za mu iya ganin su a nan. More than 17,000 components. To za ka iya searching component da kake nema a nan, like bari mu duba register form da muka yi gan shi a baya. Zai yi searching, sannan za mu iya ganin abin da ke ciki. So abin da nake so na yi bayani a nan shine akwai abubuwan da idan kana so ka yi building ba sai ka rubuta daga farko ba. Maybe akwai abin da an riga an yi, za ka iya adding nashi a cikin app naka, sai ka haɗa da kai kuma wanda ka rubuta. Yanzu ga wanda muka yi searching, za ku ga sunan component ɗin a nan, and then wannan sunan account ID ɗin ne na wanda ya rubuta code ɗin yake kan account nashi. Za ka iya buɗewa directly here, za kuma ka iya viewing detail ɗin. Shi ma zai nuna maka source code ɗin kamar yadda yake a nan, and then za ka iya previewing kuma ka ga abin da ke akwai. So akwai explorer na component ɗin nan da za ka yi amfani da shi wurin previewing datas daga different profile haka ko daga profile naka. Kamar yadda muka nuna a cikin code, to za ka iya duba abubuwa daban-daban Daga Explorer ɗin. Zan yi searching mu gani, amma ga link ɗin nan ma na buɗe. Shine near.social mob.near/widget/explorer. Wannan shine account ɗin wanda ya building Explorer ɗin, and then wannan shine page ɗin gaba ɗaya. So kamar yadda muka gani a nan, kamar Explorer ce for Near Social ɗin, za ka iya rubuta ID ɗin da kake so ka nemo wani abu daga ciki, kamar yadda za mu gani a nan. So kamar yadda muka gani, kamar yadda muka gwada a can ya bamu image da links ɗin, background image da kuma suna. To shi ma ta nan Explorer ɗin, maybe idan kana so ka ga abin da ke ciki ne, ba ka ga yanda yake ne ko yanda structure ɗin abubuwan suke ko profile ɗin ko post. Okay. So dama wannan shine abu na ƙarshe da nake bayani a kai. Daga nan kuma insha Allahu shi kenan. Bari na yi rounding up. Sannan in za ka yi amfani da Explorer ɗin, za ka iya visiting graph banda profile. Za ka iya visiting graph, za ka iya duba mutanen da ka yi following a nan directly through the Explorer ɗin kenan, banda profile. Sannan in kana da wani badge akan profile naka, za ka iya dubawa da abubuwa dai da dama haka. Wanda nan gaba in za mu yi workshop na gaba, za mu duba inda za mu iya putting nashi into practice a building wani app da zai haɗa duka waɗannan abubuwan gaba ɗaya. So ina tunanin daga nan kuma mun zo ƙarshen wannan, sai kuma Allah ya kai mu na gaba. Wassalam.
Assalamu alaikum, ranka ya daɗe, har da ni a ɗaukan screenshot ɗin, ni ma zan na ɗauka screenshot ɗin nawa zan tura a cikin Zili Task.
To mun gode.